Tsintar Aya kashi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda aka sallamo Hafsat asibiti, abubuwan da take sun fi ƙarfin tunani. Gabaki ɗaya bai wuce ta zauna ta yi ta gwama abinci wuri ɗaya ba, ko kuma ta suruta irin na yaro ko irin taɓaɓɓun yaran nan. Kuka ba komai ba ne ba akan tana son abu idan ba a yi mata ba. Ga Mud sai ɓoye yake wa Bahar, baya so ta san halin da ake ciki. Kusan sati 4 kenan yana fama da Hafsat, ga tsananin tausayin da take bashi. Bahar na so ta yi waya da Hafsat, amma wayar Hafsat ɗin tana hannunsa ya kashe. Ko school ta daina zuwa saboda yanayinta. Yau ma kamar koyaushe yana zaune yana aiki a laptop da ke gabansa. Wani kamfani suka bashi aikin zanen tiles yake so ya kammala ya je yanzu ya kai musu. Yana da presentation. Zama ta zo ta yi kusa da shi. Shiru kamar mai nazarin wani abu, sai can kuma ta sanya rigarta a bakinta tana tsotsawa. Kallon ta ya rigar ma baki ɗaya bai dace ta sanya ta ba. Ya ga take kula da ita kuma ta daina barinta tana sanya gajerun kaya tunda ba hankali ba ne ba a kanta ba. Yanzu ta yana rigar zuwa bakinta, duk ga pant ɗinta nan a fili. Kawar da kanshi sannan ya miƙe daga wurin zuwa ɗakinsa ba tare da ya ɗauki komai na aikinsa ba. Gani ya tashi a wurin ya sanya ta saka hannunta sai ta daddana lambobi gaba ɗaya, sai da ta erasing aikin da ya sha wahalar yi wuni ɗaya. Ko da ya dawo da sauri wurin ta ya zo ya karɓi laptop ɗinsa. Yana duba, a zuciyarsa ya soma ambaton Allah, sannan ya juyo ya wanka mata mari. So yake ya toshi zuciyarsa akan kar ya ci gaba da dukanta, amma sai da ya shure ta. Da gudu ta nufi ɗakin tana ta zuba kuka. Kuka mai ƙara sai ka ce ta goyi. Haka ya bar gidan ransa a ɓace. Dole ya lalubo zanen farko da ya gama ya ce bai masa ba, shi ya nuna musu. Ga mamakinsa sai murna suke suka karɓa har da ƙarin kuɗin aiki. Ya godiya sosai sannan ya wuce presentation shi ma na zane. Sai dai wannan bedding company ne ke neman zanensa ya je ya nuna musu tasa ƙwarewar, don shi bai taɓa zanen gado wa kamfani ba. Ba shi ya dawo gida ba sai after 9, inda ya tarar da Hafsat tana kuka. Kuyangi ya tara, shi ba sabawa da magana da su ba. Ya rasa dalilin da yasa tunda Hafsat ta shigo rayuwarsa yake yawan son yin magana. Yanzu da wani baki zai tambaye su dalilin kukan Hafsat? Gashi Khairiyya ta yi bacci, waya sai zaro ya rubuta. Ina Hafsat? Kallon Amina ita ya gani da waya ran nan ya haska mata wayar. Karancewa ta yi a hanzarta ta ce tana dukar da kanta. Ai ranka ya daɗe, gaba ɗaya tun da kafta take kuka. Ga jikin nan nata ya ɗauki zafi. Sai jijjiga ta nake yi, mun rasa gane kanta. Na rashin duniyar nan ta ƙi komawa. Komawa ya rarrashi da danganin yanayinta, amma sam ta ƙi ta saurare su. Daga baya Prince ta ce mu bar ta tunda ta ƙi ta yi shiru. Ta kashe kanta kawai. Yanzu kuma da na je gunta bayan magrib sai na tarar har yanzu kukan take, ga jikin nan raurau. Dafe kan shi ba shi da zaɓin da ya wuce lallai ya gaya wa Bahar matsalar nan. Baya so ta dinga faɗa ne ta tashi hankalinta. Ga abin da ya faru da bara, amma ya zai yi? Ta soma shinshino gaskiya don bayan magrib ba rigimar da bata saka masa ba akan tana son magana da Hafsat ba. Shiga ya ɗakin da take ya zauna a bakin gado, kai hannunsa ya shafi wuyanta, nan take ji zafi rau. Nisa ya dafe kansa. Ya kwaso gajiya, ga kuma wata gajiyar nan a kansa. Magungunan ta ya duba ya ɗauko ya zo tsaya kawai yana sauraron sautin kukanta. Tana ba shi mugun tausayi. Ya ma zai iya bata maganin ne? Jiyawa ya je ya fito da wata kuyanga. Ta biyo bayan sa har ɗakin, nuna mata magani da ruwa, nan take ta gano me yake nufi. Ta san ya sha yi musu faɗa kan irin wannan sakacin da maganin nata. Tashin ta zaune ta, amma ta ƙi tashi ta sha maganin. Kallanta Mud ya miƙa hannu ta zuba masa maganin ta ajiye ruwa. Shi ne da kansa ya tallafe ta ya bata maganin, kuma ba musu ta karɓa ta sha. Shi ya haɗa da kanshi ya tilasta mata son shansa. Bai zauna cikin gidan ba, mota ya hau ya fita, sai da ya samu wuri mai sirri sannan ya kira Uncle J. Bayan sun gaisa ya je ya ce, "Son, me yasa zaka alƙawarin da ka ɗaukar mun? Ka fa san ko ni nan ba so nake muke magana da kai ba, ko da a waya ne kuwa. Me yasa kake ta nacin kira a maimakon message?" Nisa waye. "Amma Uncle J, bana ƙoƙari, abin nan yana damuna fa. Ga abu ina kallo ina so na magana ba hali, ka bar su kashe ni mana, ni wallahi na gaji." Cikin tausayin nasa ya ce, "Mahaifiyarka fa baka tunanin ta, kuma ni fa baka tunanin na ni ma." Iya Hamud yana share ƙwallo ya ce, "It is really hard for me to live like this, uncle. Matar aure na ba zan yi magana da ita ba. Wannan yarinyar Hafsat ba ta da lafiya sosai. Abubuwa sun yawa yanzu, mafi yawa she is always behaving childish, kuma ni sai take ta maƙale mun tamkar ni ne ubanta. Abinci ma sai ta ce wai ni ne zan bata, kuma sosai take shiga jikina." Bayan haka ta saka Suturu irin kamar na tsirara. Uncle, ka san dai bai dace nake ganin ta haka ba ko? Uncle ta nanike. Uncle sai ta nanike mu, ina so na saka hadimai su mata abu, ba ni da bakin magana. Ko magani ne idan ina nan shine za ta sha. Gabar na kamar 'yar shekaru 3. Wannan abubuwa kuma suna ta haddasa fitina tsakaninta da Kairiya. Ta matsa akan a mayar da ita gida, ni ko abin da nake duba aikinta saura sati 6. Ya zan maida ta gida kuma a haka? Nisa ya je yayi kafin ya ce, duk na fahimci matsalolinka, amma wannan ba shi ba ne ba zai sanya ka yi magana ko da ni ne kuwa. A US ka san bana hana ka magana ko, amma yanzu ba kai kaɗai ba ne ba. Ido ne da yawa akan ka kamar me? Kowa motsi kaɗan yake jira. Shiru yayi kafin ya ce, yanzu gaba da yawan kul so kake na tabbata haka kenan, so kake in ci gaba da zama a wannan rayuwar ta rashin yanci. Magana yana ci na abun yana damuna, amma a ce ba zan ba. Cikin tsawa ya ce, to umminka mutuwa tai? Wai kai me yasa na zubin san ba a gaya maka magana ka ji ne? Ya kake so ne bari ma Barira ma ga ta nan bata tsira ba. Idan suka mayar da hari akan ka tun yanzu zaka iya da su ne? Na gaya maka lokaci bai yi ba. Ba yanzu zaka yi magana kowa ya sani ba. Kuma daga yanzu kada kuma mun wannan magana. Sauke wayar yayi daga kunnensa, guntun hawayen da ke makale a idanunsa ya ɗauko ya sako. Me yasa aka haife shi a cikin wannan gida mai duhun gaske? Mutane suna masa kallon dan baiwa, dan shi ubansa sarki ne, amma shi irin rayuwarsu ita ce take burge shi, ita ce yake muradin samu. Rayuwa mai cike da kwanciyar hankali. Jiya da ya fi kansa ya lokacin da yake gudun ya zo, gashi nan ya zo. Gabaransa babu lafiya, ita ce tunaninta yake da amfani a irin wannan gabar. Yaya zai tunkare ta da wannan magana alhalin tana da matsala, ita ma tana fama da kanta? Yana shigowa gidan da Barira ya karo, da sauri ta zube ta ga yadda shi. Bai ku kalle ta ba. Yau halin ya motsa kenan. Ganin haka da sauri ta ce, ranka ya daɗe, Prince Hafsat fa sam jiki ya hana ta sukuni, tun fitarka take ta amai, ga kuma jini da take ta fitarwa daga hancinta. Da sauri ya kalle ta cikin jimami, ya ɗakin da take a can ya same ta a wahale. Yanzu ma aman take kwaɗaɗawa. Riko ta yana mata kallon tausayi kamar shi ma zai yi kuka. Sai da ta gama sannan da kanshi ya goge mata baki, ya tafi da ita gaba ɗaya jikinsa. Jinin hancinta ne kuma ɓallewa, idonta sai lullumshewa yake. Yanzu kam ya rasa me zai yi, zuciyarsa tana bugawa sauri da sauri. Hannunsa ta riƙo ta ce, ka kai ni wurin Bahar, ka kai ni wurin Baba Jere in gaya masa shari Bilal ya mun, ya yafe min su bar ni in zauna a wurin su. Duka na kake yi, kaina kuma yana min ciwo, so kake ka kashe ni, ko bana so in mutu yanzu. Bilal ne ya raba ni da dangina, gwara in tafi wurin su su min azaba da wutar ƙarfe akan wannan ciwon kan. Kaina zai tsage gida biyu. Na gaji da dukan nan da kake min wallahi, kai haƙuri ka daina duka na, ban maka komai ba. Kallon ta kawai yake amma bai ce mata komai ba har ta kai ƙarshen maganar ta. Wani azababban yaji ya tokare masa maƙogwaronsa. Me kenan Hafsat ta samu sauƙi kenan ko me? Yana tsakiyar tunanin ya ji ta sake kamo hannunsa. Wurin Baba Jere zan je da kakata mai sona. Kaina yana min ciwo sosai. Kariya ta shigo ɗakin kamar za ta tashi sama. Tana yatsune yatsune ta ce tana kallon su. Haba Hamud, wannan wani irin salon tambaɗewa ne? Ya zaka tasa baliga a gaba kana mulkar jikinta? Bayi da kuyangin wurin ya bi da ido kafin wasaka duk sun ɓace wa ganinsa. Mai da idanunsa ya kan Kairiya, ita kanta ba ta taɓa ganin irin yanayin da ta ga fuskarsa ba. Duk da saboda ta fusata, hannu ta kai ta fige Hafsat ta wurgar da ita ƙasa tana haki. Shegiya karuwa, ki biƙe daga aikin ciwon ƙarya da kike, ki bar nan wurin. Haba jama'a, ya za ka ringa biye mata kai ma? Na ga alamun tsohon ɗan iska ne wallahi. Kafin ta rufe bakin ta ci saukar lafiyayyen mari da ɗan yatsansa ya mata alama akan cewar kar ta kuskura ta yi tunanin alaƙar tashi da wannan kalmar ta hauka. Shin tana hauka ne? Da kanshi ya ɗauki Hafsat, ba shi da zaɓin da ya wuce kai ta asibiti. Ya zame masa dole, ya san me yake sanya ta wannan haɓan, ga alama ma ta daina abubuwan ƙuruciyar da suke neman addabar tunaninsa. Allah ya bata lafiya. Bayan dogon bincike likita ya tabbatar bai taɓa ganin jinin da ya haura a cikin kai ya sauka da kansa ba sai yau. Don haka yake congratulating mode akan ba a buƙatar wani surgery, sai dai a yanda ya kula jinin ya bar tabo a jikinta, duk abin da yake babu damuwa. Ko hayaniya ta shiga kanta zai ke riƙa sara mata, kuma jinin hancinta kowane lokaci zai iya fallewa ya dinga zuba. Sai ake kiyaye faruwar wannan abubuwan. Allurar bacci aka mata sannan aka bata jonin ruwa, ya addu'a ya hamdala sau dubu. Dan shi har ga Allah ya gaji da wannan Hafsatun. Tunda ta zo rayuwarsa yau wannan gobe wancan. Har ta kai yanzu a ce ya sa ya ɗaga hannu akan kairinsa, abin da ko da wasa bai taɓa tsammanin zai taɓa yi wa matar aurensa ba. Nurses ne suke kulawa da ita, sai dai relatives Su zo dubiya, amma ban da kwana. Wannan ne ya tilasta masa barinta ita kaɗai, ya koma aikin rarrashin matarsa. To tunda ba ta gabara ta warware, sai hankalinta ya kwanta. Jinin da ne ya ƙi ya ɗaga ƙafa, sai ya yi kamar ya tafi, sai kuma ya kuma dawowa. Sai dai wannan karan ba mai yawa ba ne ba, don haka suka ɗauke ta suka mayar da ita gidan mijinta da yake da sintiri kamar zariyan dillali. Da kanta ta ayyukanta gabaki ɗaya, har girki ta tsala ado kamar koyaushe. Ta zauna a falo tana jiran dawowar mijin nata. Lokacin da ya zo, kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar cewa yana cike da farin ciki. Miƙewa ta suka rungume juna, lokaci ɗaya suka soma hawaye a tare. Tallafa kwanta yana murmushi kafin ya ce, "Baratu yar aljanna, na yi kewarki sosai Barana. Duk kin gama ramewa, na rasa me ke damin ki haka nan." Kallonsa ita ma take. Kewarka kaɗai ta isa ta yi aron gama da nutsuwar da za ta bani damar cika ƙugu. Ba da nutsuwar ciyar da kaina, ban saba hakan ba. Haka kuma ba ni da kwanciyar hankalin da zan kwantar da hankali na tunda bana tare da kai. Na yi kewarka sosai mijina. Ba na tamkar ka a duk faɗin duniyar nan. Ba na fata yau a ce baka duniya ni ina cikin ta. Gwanda na tafi, saboda idan baka raye ban ga amfanin rayuwa. Rufe bakin sa a nata, lokaci ɗaya suka fara saukar da numfarfashi. Misin ɗin juna suka yi sosai. Inda yake riƙe da bayan ƙeyarta, haka ita ma take riƙe da kunkurinsa. Shawagi take akan iskar gajimaren daɗin ma'auratan da ke leɓanta. Ya ɗaura a tafukan ƙafafunta. Ya ɗaura tafukan ƙafafun a saman nasa ƙafafun saboda ya daidaita tsawon su. Hakan ya sanya ya ɗage diga-digansa yana mata lilo. Tun a falo ya zuge zip ɗin rigarta, sannan ya sanya hannayensa duka biyu ya raba jikinta da bra ɗinta. Yana mai sake mata sambatu. Ita ɗin ma hannayenta duka biyun suna cikin rigar ƙananan kayan da ke jikinsa. Tana shashafa shi cikin fita hayyacinta da tsananin shauƙin yanayin da suke ciki. Lokaci ɗaya ya raba ta da skirt ɗin jikinta, cak ya ɗaga ta zuwa bedroom nasu, inda tuni Zaliha ta laɓe tana sauraron holewar da suke. Wannan kenan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya kashi.